Inda awarka ta gaske ce ta san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka ce kafiri ya fi musulmi? Saboda musulmi ya saba maka a san zuciyarka, kafiri kuma baya taba maka gunkin ka da ka yadda da shi, ai bai ma san shi ba. Da ka shi a wajensa a zagi Allah, a zagi manzon Allah ba matsalarsa ba ne, in dai ba za a zagi Shehu Tijjani ba. Da haka Shehu Tijjani ya fi Allah a wajensa, taɓa Shehu Tijjani shine tashin alkiyama shi a wajensa. Wannan ba ƙaramar asara ba ce. A yau ka kalli 'yan ƙalaƙato su ma goyon bayan wancan abin suke yi. To ina magana cewa kana ƙaryata hadisai ne saboda sun taɓa mutuncin annabi? Gaya min hadisin da ya fito ya zagi manzon Allah yadda wannan arnan ya zagi annabi. Amma yau kana goyon bayan wannan arnan, hadisan da baka fahimce su ba kwata-kwata, ba da yaranka suke ba, kuma baka iya yaran ba, amma ka fito ka ne musu hawan kawara. Wannan da yaran uwarka da ubanka yayi zagin kuma kake goyon bayansa. Kaga ƙarya yake yi. Alƙawarin Allah ne sai ya tona asirin duk wani mai yaudaran mutane da sunan imani. Wannan bai isa mutane su gane ba. Haka wancan mutumin dan muna bara muna karuwa na Abuja, shi ma Allah ya tone shi, ya fallashe shi. Daman ka'idar Allah ne. Ubangiji ya ce a hasibal ladzina fi qulubihim am hasibal ladzina fi qulubihim maradun alla yukhrij Allahu adghanahum. Tsammanin masu cutar zuci ta munafurci Allah ba zai fallashe su ba ne? Allah ya ce walau nasha'u la arainakahum, in mun ga dama za mu nuna maka kowane munafiki da gidansa. Fala arabtahum bisimahum, amma zaka rinka gane su da alamomin su. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, cikin miyagun maganganun su sai ka rinka gane su. Musulmai ne ba su iya ba, musulunci ne gidadanci, amma arna ƴan uwansu ne, abokansu ne. In kaga suna tada jijiyar wuya suna kare arne ne ya kai wa musulunci hari. In kaga suna lallami kai suna ba da kariya, to arne ne ya kai wa musulunci hari. Amma idan kaga suna tada jijiyar wuya za su yi rashin mutunci, to musulunci ne ya yunkura dan ya tabbatar da gaskiya, to sai su tashi da ƙarfi da taron dangi, suna ganin za su iya dannewa a haka. Da haka muna ƙalubalanta ku, duk wanda yake tutiyar san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ga rawar da ya taka a wannan abu. In ku ba haka ba, ƙarya kuke yi, soye-soyen zukatan ku kuke karewa. Mu da mun tuntuni mun sani. A nan suka zo za su yi mana wata fitsara da rashin kunya a Kano, ba dan jami'an tsaro sun ja musu kunne ba, wai za su yi yawmun rasul, wai za su tara mutum miliyan 1. To yanzu ku tara biliyan mana inda gaske kuke yi. Amma ƙarya suke yi, ko magana kaji tsit wa gulma ta yi ciki. Allah ya shirye ku in kuna da rabon shari'a, amma dai kunyata ku ta bayyana tun a duniya wallahi, kafin a je lahira, tun a duniya. Kuma a cikin ƙananan lokuta Allah yake tona muku asiri, amma ba kwa ganewa. Ina masu cika gari da baƙaƙen kaya suna waƙe-waƙe da shiririta, wanda su suka fara asasa wannan sharrin. In suna faɗa da kai su ce ka zagi ma'aiki dan a taya su faɗa da kai. To a yau ga Kirista arni maƙiyin Allah ya fito ya zagi manzo Allah da yaran Hausa ƙarara, kowa ya ji. Amma wancan fanɗararren mutumin na Abuja, wai abin da yake cewa wai shi bai taɓa ji ba Kirista ya zagi annabi, wai sai dai ya ji musulmi ya taɓa zagin annabi Isa. To ka kawo mana musulmin da ya zagi annabi Isa. Saboda mahaukaci ne kai. Aya ta ce ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Allah yayi wa musulmi shaida ce ku kuke son kiristoci, su ba sa son ku. Ku kuka yi imani da duk abin da littafin ku ya ce, to cikin abin da littafin ya ce a imani da shi, annabi Isa baya ciki. Amma su baka zama dan addinin su sai ka zagi annabin mu. Duk zagin da ake yi shi bai taba ji ba. To in ka ji ka ce baka ji ba, Allah ya kurumtar da kai. Kada Allah ya sa ka mutu da kunne, tunda baka jin alheri, sharri kake ji.
Assalamu alaikum. Wato ɗazun nan ministan ƙasan wajen Iran Sayyadi Abbas Araghchi wato ya sanarwa da duniya cewa ƙasar Iran ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Wato a wannan bayanin da yi a ɗazun nan a yau Juma'a, inda ya ce ƙasar Iran ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz ta inda kowane jirgi zai wuce, wato a buɗe yake ga dukkan wani jirgi na dako, na mai, na fertilizer, na kowa menene. Wato kenan an buɗe shi zuwa yadda yake normal da a lokacin da kusan jirage 130 suke wucewa a kullum. A buɗe yake yanzu saboda yarjejeniyar cimma tsagaita wuta da aka yi da ƙasar Isra'il da ƙasar Lebanon da kuma ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Wannan yarjejeniya wato shi isa Iran ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz. So as long as wannan yarjejeniya yana nan, wannan mashigin ruwan a buɗe yake, kuma za a ci gaba da tattaunawa inda za a samu wato yarjejeniya na dindindin a kawo zaman lafiya a wannan yanki. A inda ya ce ƙasar Iran ba ta son tashin hankali, kuma ita ba ƙasa ba ce mai son yaƙi da sauransu, ƙasa ce mai son zaman lafiya, amma ita idan aka afka mata dole ta kare kanta. So suna kira ko kuma wato suna sanarwa da duniya cewa sun buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz. A inda aka ga shi shugaban ƙasar Amurka ya turo a shafinsa na Truth Social, a inda yake cewa "very good", wato sun yi na'am da wannan mataki da ƙasar Iran ta ɗauka. To amma ba mu ji ƙarin bayani akan ita ƙasar Amurka, saboda ita ma akwai inda ta yi blocking. Baya da bayan inda Iran ta yi blocking, wato ta datse, ita ma Amurka akwai inda ta datse. To ba mu ji wani baya da bayan da ta datse, sannan kuma akwai inda ta datse wa Iran, wato port ɗinta, port ɗin Iran inda suke shigowa da jiragen ruwa, inda za a yi dakon kaya ko mai ko kaya haka inda za a fita da shi. To ba mu ji wannan, amma ga abin da ya ce shine wannan ya yi daidai abin da abin nan. To wannan abu da ya faru kenan ranar Juma'a ɗin nan, wanda yake wa ya ɗau hankali, a inda tuni man fetur ya riƙa saukowa ƙasa. Wato Abbas Araghchi yana bayyana wannan magana, yana sanar da wannan magana, nan da nan man fetur ya sauko ƙasa. Sannan wasu kayayyaki na duniya duk suka sassauko saboda wannan abu. To wato mun san ajiya wato shi Field Marshal Asim Munir ya tafi ƙasar Iran, sun tattauna da wato shugabanni na ƙasar Iran, sun tattauna sosai. Sannan kuma akwai yiwuwar za a kuma zama tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a Islamabad. Tuni an ga wato Islamabad an fara sa matakan tsaro, wanda yake nuni da cewa nan da lokaci kaɗan za a. To kafin mu ci gaba da wannan sharhi na dalilin da yasa Iran ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz, bari mu je mu ga waiwaye wasu update. Kamar yadda muka ce, a ƙasar China tana can tana fama da ƙalubalen mamayan wasu tsibirai-tsibirai da take yi a wani yanki na South China Sea, a inda wato ta mamaye wasu tsibirare na wuraren Philippines da kuma ɓangaren Vietnam, kamar yadda nake gaya muku. Sannan kuma su ƙasashen nan sun fara ƙorafe-ƙorafen cewa China tana mamaya masu wurare. Sannan kuma akwai wato rahoto da ya hito inda ake nuni da cewa a ƙasar Iran, a lokacin da aka yi wannan zama na yarjejeniya na farko a Islamabad tsakanin Iran da Amurka, a inda ba a cimma yarjejeniya ba, shi Abbas Araghchi da wato speaker na Iran Mohammed Bagher Ghalibaf sun kira ga ƙasar wato Pakistan da ta ba su escort, saboda akwai bayanan sirri da yake nufi da tunda ba a cimma yarjejeniya ba, ƙasar Isra'il za ta iya kawo masa attack a hanyarsu na komawa Iran. A inda ƙasar Pakistan, bisa umarnin Asim Munir, aka tashi jirage guda 12 J-10C fighter jet, wanda muka ce muku wanda Iran ta so ta saya a ƙasar China, wanda a duk duniya an banda China sai kuma Pakistan suke da wani jirage, wato jirage ne masu layin bata wanda ƙasar wato Pakistan take ji da su. Aka tashi guda dozin wanda suka raka su Abbas Araghchi da wato Muhammad Bagher Ghalibaf har zuwa ƙasar Iran, suka dawo a wannan ranar da aka zama na farko ɗin nan. To wannan rahoto akwai wanda ya turo min ɗazun yake cewa a yaji Pete Hegseth, Wato na Amurka, a yanda yake cewa wato wai shi Sayyid Ali Khamenei, wato Ali Hussein Khamenei yana nan da rai. Ba Sayyid Ali Khamenei yake nufi ba, yana nufin ɗansa Mujtaba Khamenei yake nufi. Wato yana nan da rai, amma so wannan attack ɗin da aka kawo aka kashe babansa da iyali da sauransu, ya ji jiki sosai, shi yasa baya iya fitowa sosai. Sannan kuma akwai rahoton da yake nuni da cewa ita su ƙasashen wato Turai, wato ƙasashen Turai da inda suka summit akan wato wani yaƙi da yake gudana da sauransu. In kuka lura, su ƙasashen Turawa ba su marawa Amurka baya ba. Wato wannan abu ya fusata shi Donald Trump, a inda wato yake kiransu da sunaye. Sannan kuma mun ga irin takun saka da ake ta fama tsakanin Donald Trump da shugaban Kiristoci na ɓangaren Katolika na duniya, wanda akan wani yaƙi da ake da wato ƙasar Iran. To wannan abubuwa kenan da suke faruwa a wato inda kuma wannan rahoto da aka samu wannan Juma'a a yau ɗin nan kenan, wato ya ƙara wato ɗaukar hankali, a inda Iran ta fito ta ce ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz saboda dalilin wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka tsakanin Isra'il da ƙasar wato Lebanon, sannan kuma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da ƙasar Isra'il da kuma ƙasar Amurka. To a wannan dalilin suka bayar kenan. To wanda muka ce muku har yanzu dai ana jira a ga ita kuma ta ɓangaren Amurka, saboda ita ma ta datsa wani wuri da kuma port port na Iran da sauransu. To wannan abubuwa da suka faru kenan a yau ɗin nan. Muna jira mu ga ita kuma wani martani Amurka ko kuma wani mataki Amurka za ta ɗauka na buɗe wani wuri. Dama suna ta ƙorafi akan wannan wuri, to ga su ma suka je suka datse, wato Iran ta datse, Amurka ta datse, abin sai ya tsamari, abin ya tsamari sosai, sai yake nema ya haddasa wani bala'i, a inda IMF, ƙungiyar lamani na kuɗi na duniya, suka ce idan fa ba mai da hankali ba zai haifar da talauci a duniya da sauransu. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ke kuma akwai rahoton da aka samu na cewa shi Trump ya ce wai Iran ta ce za ta miƙa mashi wato wannan uranium ɗin, a inda Iran ta fito ta ce bata faɗi haka ba. A ita dai ƙasar Rasha tana ta cewa ita a bata wannan uranium ɗin da aka bunƙasa wato wajen kilogram 480, wanda aka bunƙasa zuwa kaso 60, inda Iran ta ce ba za ta ba Rasha ba, ba za ta ba Amurka ba, amma za ta yi dilute, za ta rage ƙarfin abin, inda ita Amurka suke cewa a ba su, dole a ba su. Sannan akwai rahoton da a yake nuna da cewa akwai lokacin da aka yaƙin kwana 12, a lokacin da Amurka ta shigo da B2 bomber ta kai hari a Fordo, a wani nuclear site, a inda aka jefa bunker buster bomb, wanda bunker buster bomb ya tafi a Fordo nuclear plant, ya tafi ya nutse, amma a bisa ga dukkan alamu bomb ɗin bai tashi ba, ko kuma ya nutsar da wannan nuclear ɗin can ƙasa, wanda yanzu haka shi Donald Trump yake cewa dole Amurka za ta shigo ta je ta cire wannan bomb ɗin wanda take cewa dust, wanda za ta cire wannan bomb ɗin. Sannan wanda ke har yanzu dai ba samu yarjejeniya daga ta ƙasar Iran ba. Yawwa, sannan kuma akwai ita ɓangaren Iran za a ɗage mata takunkumi kuma da kuɗi da take bi, dole tana ta magana cewa dole wato a saka mata kuɗinta. To inda ita Amurka take cewa to in dai har aka wato cimma waɗannan yarjejeniyoyi ɗin, za ta saki kuɗin Iran, kuma za ta abin da ɗin kuɗin abin za ta saki kuɗin, sannan kuma za ta wato ɗaga wannan takunkumi ɗin. So ana jira a ga yadda abu za ta kaya. Allah ya samu dace.